Assalamu alaikum.
Eh, alaikum salam.
Malam Auwal, barka da aiki.
Eh, barka da zuwa.
Ya yanayin aiki kuma?
Wallahi alhamdulillah.
To, ya kake gudanar da wanga ayyuka hakan ga shi kai kaɗai kake ta aiki?
Wallahi da Allah ya kare ka san ita sana'a hannu albarka gare ta. Allah ya riga ya sa mu albarka. Babu ya za a yi.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi.
To yanzu a ƙarƙashin ka za ka kai yara nawa wanda suke aikin ka da su kuma da waɗanda aka koyar da wannan sana'a?
Aƙalla ina da yaro ya kai kusan yaro biyar wanda na koya ma wagga sana'a. Zai kai yaro biyar gaskiya wanda suka bi ƙarƙashi na suna koyan su aiki.
To ya yanayi, ka san yanzu akwai matasa waɗanda ba su cika hankuri ba wurin gashi harka ce wadda sai an samu aiki aka samu abin da aka ci.
Ka san in an ka ce maka huɗɗa matashi, to shi matashi wani lamari ne na daban. Saboda abin da ya sa na gaya maka cewa shi matashi wani lamari ne na daban. Wani matashi za ka ga yana son ya je ya nema ko ta halin a'a ya samu, wani shi kuma za ka ga babu ruwan shi da nema. Kawai shi dai ga nan zai zaune. In wasu sun je sun samo ya zaune su bashi.
To ya yanayin ƙalubale?
Ƙalubale kan akwai shi. Ka san ita sana'a duk abin da kake yi ko wace iri ce sai ka samu ƙalubale cikin shi, sai dai ka roƙi Allah ya kawo mana sauƙi kuma ya kawo mana cigaba.